Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Ministan kula da harkokin 'yan sanda a Najeriya ya ce Speta Janar na 'yan sandan Najeriya ba zai yi ritaya ba. Gwamnatin Cross River a Najeriya ta sallami shugabannin makarantun sakandare 12 kan zarginsu da karɓar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba daga ɗalibai. A ƙetare, ma'aikatar aikin hajji da umara ta ƙasar Saudiya ta bayyana cewa maniyata sama da miliyan 2 ne za su gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar ta Saudiya. To masu sauraro, ni ne Ammar Wakili Shanono da zai karanto labaran a wannan dare. Kuna damar kallon mu ko sauraron mu a shafukan marasa da zumunta Facebook da kuma YouTube a SNN Hausa. Ministan kula da harkokin 'yan sandan ƙasar nan Muhammad Dingyadi ya ce Speta Janar na 'yan sandan ƙasar nan Usman Alkali Baba ba zai ritaya ba ana tsaka da shirin zaɓen 2023 kamar yadda al'umma suke tsammani. Muhammad Dingyadi ya bayyana hakan ne ga manema labaran gidan gwamnati bayan taron majalisar zartarwar tarayya da aka yi na farko a shekarar nan. Ana ta hasashen a cikin kwanakin nan cewa shugaban 'yan sandan ƙasar nan zai cika shekaru 60 a ranar 1 ga watan Maris ɗin 2023. Hakan zai sa yi murabus kamar yadda dokar aikin gwamnati ta tanadar. Gwamnatin Cross River ta sallami shugabannin makarantun sakandare 12 kan zargin su da karɓar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba daga ɗalibai a jihar. Godim Amanke, kwamishinan ingantaccen ilimi a jihar ne ya bayyana hakan yayin jawabi da manema labarai a Kalaba. Amanke ya ce an dakatar da wasu shida saboda laifuka masu kama da wannan, yayin da wasu 16 aka sauya musu wurin aiki. Kwamishinan ya ce wasu da abin ya shafa sun biya shugabannin makarantu 300,000 don a musu canji zuwa wasu makarantu. Ya kuma ce gwamnati na ƙoƙarin farfaɗo da darajar ilimi a jihar. Idan muka tsallaka ƙetare, farawa da Saudiya, ma'aikatar aikin haji da umara ta ƙasar Saudiya ta bayyana cewa maniyata sama da miliyan 2 ne za su gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiya. Ministan ma'aikatar Dr. Taufik Arabi'a shi ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya fitar. Kafin dai ɓullar annobar corona a ƙasar, adadin alhazan da suka gudanar da aikin haji sun kai yawan miliyan 3 a shekara ta 2012, inda ya nuna cewa wannan ne adadin da ya fi yawa a tarihin ƙasar. A Burkina Faso kuwa, sojoji sun buƙaci kamfanonin samar da tallafin manyan motocin ɗaukar kaya da direbobi waɗanda za su yi jigilar abinci da sauran muhimman kayayyakin buƙatun yau da kullum zuwa yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula. Ƙungiyoyin 'yan bindigar sun yi wa yankunan ƙasar da dama ƙawanya, suna shirin ƙaddamar da hare-haren kan ayarin sojoji da ke jigilar abinci. A makon jiya mayaka masu ikirarin jihadi suka yi garkuwa da mata kusan 40 a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. To ƙarshen labaran kenan. A gaida dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, ni ne Amma Roki da Shanono nake cewa kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.